Wannan rana ta Juma'a, Juma'a ta farko a cikin wannan shekara ta Musulunci ta hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1442, wanda shine 8 ga watan Al-Muharram na hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina na shekara 1042 a wannan shekara, wanda shine daidai da 28 ga watan 8 na shekara ta 2020 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Hudu ba insha Allahu kafin liman ya shigo, kanun labaranta abubuwa biyu muhimmai za ta tattauna. Ɗaya daga cikin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya nuna irin matsayin Musulunci, yadda ya fara da kuma yadda zai kare. Ya fara bako kuma zai kare a matsayin bako. Koyaushe mutum musulmi ya ƙoƙari ya kasance tare da baki masu riko da addinin Allah maɗaukin sarki, ko da mutanen zamani waɗanda suke ganin sun waye suna ganin cewa yin hakan ƙauyanci ne, to ya yadda cewa shi ba ƙauye ne, ya ci gaba da ƙauyancin, shine zai kai shi aljanna. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana imani da aiki na ƙwarai. Sai ɓangare na biyu, tambihi dangane da shi wannan wata na Almuharram da kuma ibadan da ake so a yi a cikinsa, musamman azumi na 9 da 10, wanda a ganin watan Najeriya gobe ne da jibi insha Allah. Allah ya ba mu ikon yi. To kamar yadda muka ambata, ya tabbata a hadithi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Bada al-islamu ghariba fa sayaudu ghariban kama bada'a, fatuba lil ghuraba." Manzo sallallahu alaihi ya ce addinin Musulunci ya fara a matsayin bako, addinin Musulunci ya fara a matsayin bako, kuma da sannu zai koma a matsayin bako, amma farin ciki ko aljanna ko samun nasara ya tabbata ga baki. Sahabbai suka ce: "Manil ghuraba ya Rasulallah? Su wane ne baki ya Manzon Allah?" Ya ce: "Alladhina yuslihuna ma afsada nas." Su ne waɗanda suke gyara abin da mutane suka ɓata, masu gyara abin da mutane suka ɓata. Wannan hadisi yana da muhimmancin gaske da kuma buƙatuwan cewa koyaushe a matsayinka na musulmi ka zama daga cikin masu yin gyara, ka zama daga cikin masu yin riko da abin da Alƙur'ani ya tanada da kuma sunna Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tanada, ko da za a ganka daban a cikin jama'a. Domin haka ya fara duniyan gaba ɗaya, abin da ya mamaye ta zalunci, cin amana, bautar gumaka, abin na alfasha, shan giya, caca, wane duk wata irin alfasha, kisan gilla da duk wani irin kaba'irin zunubi da ka sani shine ake aikatawa a wannan lokaci. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko shugaban masu gyara ga baki ɗaya na duniya, shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya gyara waɗannan ƙazanta da zalunci da ake yi a bayan ƙasa, musamman shirka, wanda bautar gumaka shine abin yi a wannan lokaci. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya jagoranci wannan tawaga ta gyara, ya wahala, waɗanda ma suka bi su ma suka wahala, har dai Allah maɗaukin sarki ya raba tsakanin Musulunci da kafirci. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira, ma'aikin sallallahu alaihi wasallama aka yi Fato Maka, aka dai ta samu, aka yi ta buɗa, har ya zama cewa Musulunci ya mamaye Jaziratul Arab da kuma ƙasashe na duniya. Saboda haka wanda bai cin riba misali, ko bai zina, ko bai shan giya, ko bai bauta ma gumaka, ko mai, sai ana ganin shi a matsayin wani bako ne, wani daban ne shi A cikin al'umma yana yin abin da ba a sani ba. To haka Manzo sallallahu alaihi ya ce kaɗan kaɗan musuluncin zai koma a matsayin bako kamar yadda ya fara. To kuma kaga tabbacin gaskiyar wannan zance na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin fa musulmi zaka samu musulmin da yake shi a matsayinsa na matashi ko kuma na wanda yake da hali, baya zina, baya caca, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Abokan shi, tsaran shi masu matsayi irin waɗannan su ne za su ga cewa shi bai gane ba, bai san abin da yake yi ba. Wasu ma waɗanda ba su kai shi a matsayin ba, su za su ga cewa kai, wani wawa ne, da ina da kaza irin nasa da na yi kaza. Kaga musiba. Shi yasa a wani hadisi Manzo sallallahu alaihi ya kasa mutane gida huɗu. Mutumin da yake yin aiki na alkhairi, ya san Allah, yana bauta ma Allah yadda ya dace, to shine mai martaba ta abin nan. Ga dukiya, ga wane ne, ya cewa yana ciyar da dukiyar nan yana. Sai wanda yake shi kuma baya da shi, amma yana cewa da ina da shi da na yi aiki irin na wane na ƙwarai. Manzo sallallahu alaihi ya ce suna da lada iri ɗaya. Sannan da mutumin da shi kuma saba ma Allah maɗaukin sarki yake saboda dukiya da sauransu da matsayi da daman da ya samu, shi kuma yana kan martaba mummuna. Wani na can shi kuma bai da dukiyan, bai da abin da zai yi, amma yana fata da yana da irin abu kaza na wane, shi ma da ya je ya ɓanna irin shi ma, aka ce zunubinsu iri ɗaya. Kaga hatsarin niyya ko? Ba ka da ikon aikata abu, amma niyyan ka sai ta ja maka ka samu matsayi kyakkyawa abin nan a sanadiyar haka. Amma wani kuma yana da ikon aikatawa kuma ya aikata, sai ga cewa ladan ku ta zo ta abin nan ta daidaita. Saboda haka koyaushe a matsayinka na musulmi ka zama cewa kana kyautata ayyukanku kuma kana kasancewa
Wannan za a samu wai nan biyu ne lalace kuma duk sun lalace.
To ya kauda a ƙasa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musuluncin ya fara a matsayin bako kuma a haka zai kare. Don haka duk abin da kasancewa shine daidai a shari'ance, ko da mutane za su ga cewa ka zama daban a cikinsu, to ka yi ƙoƙari ka yi riko da wannan, shine hanyar ka ta tsira. Abin da kuma mutane za su yaba maka, alhali kuma hanya ce ta shiga wuta, ko da za a ga cewa baka waye ba, to ka yarda cewa kai ba wayayyen bane ba, wannan shine zai sanya ka tsira. Sannan gyaran da za ka iya yi ma mutane domin su koma akan su ma sun zama baƙi ɗin, to ka yi. Saboda Manzo sallallahu alaihi cewa yayi da aka tambaye shi su wane ne ghuraba, ya ce allazina yuslihuna ma afsada nas, masu gyara abin da mutane suka bata. To Allah madaukin sarki ya sanya mu daga cikin waɗannan manyan bayi na Allah madaukin sarki wanda Manzo sallallahu alaihi yayi ishara zuwa gare su, wanda kuma la'alla sahabbai ba su ga waɗannan bayin ba, amma mu a zamaninmu mun gani, hatta musulmai za ga cewa an tsani wanda ya tsaya akan hanyar Allah. In yana da rauni har sai ya koma ya bi abin da mutanen suke cewa. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Idan da zaka bi ma mafi yawan mutane da ke bayan ƙasa, sai abin da suke so zaka yi, to za su batar da kai daga hanyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya tabbatar da mu akan hanya. Sa'annan tambihi akan azumi, kamar da muka ambata a wajen gabatarwa, 9 da 10 na Almuharram, wanda yake shine gobe da jibi bi iznillahi, ana yin azumi, mustahabi ne, ko Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ana gafarta wa mutum zunuban da suka gabata na shekarar da ta wuce. Allah ya gafarta mana. Sannan kuma ya tabbata cewa Annabi Musa ya yi wannan azumi domin nuna godiya ga Allah madaukin sarki da ya tseratar da shi da jama'ansa daga sharrin Fir'auna. So Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya iske Yahudawa suna girmama ranar, ya ce mu muka fi cancanta da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai ya yi azumi kuma ya umarni a yi azumi. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yi, Allah ya karɓa mana, Allah ya mana gafara, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon gyara ayyukanmu kuma da gyara na wasu Domin mu samu tsira duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.